السنة والإسلام والدين بأهل السنة والجماعة، القائل وقوله الحق: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حثيثا، وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم، والعلماء ورثة الأنبياء. اللهم أكرم بهم وارثا وموروثا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina irin na ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da kuma amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka, a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 7 ga watan Januwari ko miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, idan labarin ya inganta, yau shekara 2022, watan da 23, watanmu na musulunci wanda ake gani yau muna 17 ga watan Jimada Sani da yin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, yau shekara 1444. Allah muke roƙo ya ƙara tsira da aminci ga fiyayyen halitta, farin jaka da annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A darasi ne da muke gabatar da karatu a cikin littafin Sharhu Sunna na Imam al-Barbahari, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama, wanda satin da ya gabata muna dai cikin gaba da mana marubucin littafi ya mata take da wato ainihin matso da ita haka, kai gaba da ita wannan a baya. Imam Barbahari ya mata take da famina sunnati luzumul jama'a, kamar ragaba ghairar jama'ati wa faraqaha faqad khala'a ribqatal islam min unuqihi wa kana dallan mudillan. In ba manta ba dai, wannan ita ce namba ta biyu a cikin littafin. Abinda take koyar da mu shine wajibi ga mutum musulmi yayi riko da sunna ta manzon Allah. To riko da sunna kuma na daga ciki, ita sunna nau'i nau'i ne. Daga cikin nau'in sunna akwai kuma luzumul jama'a, ka luzumci jama'a, ana nufin jama'a ta musulmai, ya zama kana tare da jama'a. Fita daga jama'a ka ware kanka, wannan wani nau'i ne daga cikin wato ainihin nau'i na fita daga musulunci, musamman idan ka fita da su, ka fita da jama'a, ka zama daban da su a abin da yake ya shafi aƙida ta musulunci. Wannan rabuwar da kai da su ya zama rabuwa da musulunci. Idan kuma yana da alaƙa da wani abu ne na babi na ibada kai tsaye wanda ba ya shafi aƙida ba, to wannan rabuwar sai ta zama rabuwa ce ta haramci, wanda ita ma babu goyon bayan shari'a a cikinta. To amma dai abin da yake nuna mana, in aka ce jama'a ana nufin ahlul haqqi, waɗanda suke akan gaskiya, su ake ce ma jama'a, su ake ce ma Ahlus sunna. Ba sharaɗi ba ne sai sun zama da yawa, a'a, ko ƴan kaɗan ne, matuƙar suna kan gaskiya. To Imamul Barbahari sai ya gaya mana cewa wanda ya fita daga waɗannan jama'an, to haƙiƙa kamar ya tsinke igiyar musulunci ne daga wuyansa. To bayan mun yi karatu kusan na sati 2 a kai, mun ji cewa wato ainihin mun ji hadisin Huzaifa a satin da ya gabata, wanda hadisi ne mai hatsari ƙwarai, hadisi ne mai firgitarwa. Mun ji complete ɗin hadisin. Waɗanda suka bibiye mu, kila mun ɗora hadisin a shafinmu na WhatsApp, sun gani gaba ɗayansa. To ƙarshe abin bayan nan, malam ya gaya mana cewa ita jama'a ba ta kuma zama ta amsa sunanta na jama'a sai ta haɗa abubuwa guda biyu. Ai ba ku manta ba ko? Abu na farko, sai wannan jama'ar ayyakuna manhajuhum ko ayyakuna manhajuha alkitabu wa sunna, Ya zama wannan jama'ar tsarinsu da suke tafiyar da wannan jama'an a kai shine Alƙur'ani da kuma tatacciyar sunna ta manzon Allah. Na biyu, ay yakuna laha imamun muslimun yaquduha wa tarji'u ilaihi. Ya zama wannan jama'an musulmi suna da shugaba, limami, wanda yake jagorantar su, wanda in wani abu ya kasance na saɓani suna dawowa zuwa gare shi. Wannan ba a kiran kowace tafiya jama'a sai ta cika wannan sharaɗin. Ba a kiran kowaɗanne mutane a ce da su ahlus sunna ne, ma'abota sunnar annabi ne, sai in ya zama na tsarinsu, tsarin karantarwarsu ba maganar wane ko wane ba ne, a maganar Allah da manzansa ne. Maganar Allah da manzansa su ita ake fara gabatarwa sama da komai, sama da kowa. To waɗannan jama'an ana kiransu ahlus sunna wal jama'a. Sannan ya zamana suna kuma da limami, shugaba, jagora, wanda in ya ce a yi za a yi, in ya ce a bari za a bari. To inda za mu tashi shine ma da ce qauluhu, haka ne? Khala'a ribqatal islami min unuqihi. Kamar yadda malam ya gaya mana wannan gabar a baya, hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Imam al-Barbahari ya ciro wannan kalmar ta khala'a ribqatal islami min unuqihi. Asalin shi hadisi ne da Imam Tirmizi ya ruwaito hadisin da Imam Ahmad da Imam Hakim an-Naisaburi, kuma Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin a cikin Sahihul Jami'. Manzon Allah a hadisi ya ce, man faraqal jama'ata qida shibrin faqad khala'a ribqatal islam min unuqihi. Wanda ya barranta, ya bar jama'a, ya ware kansa daidai da gwargwadon ɗani ɗaya, tuƙa ɗaya, annabi ya ce haƙiƙa ya tsinke igiyar musulunci daga wuyansa. To shi ne malam sai ce kana min adatul arab. Ko idan mutum na da garke guda, garke guda dabba nawa kenan? 100. To yakan yi ma kowacensu igiya a wuya, kuma wannan igiyar sai a samu wata doguwar igiya da za a yi connecting ɗinta, ya zama kowace dabba tana da alaƙa da wannan doguwar igiyar gabaki ɗaya. An gane ko? Ko kuma kuna yin haka? Abdullahi, kuna yi ko? Eh, to ku da ba Fulani ne ai. Sai ya zama na sun ɗau kowace dabba tana da alaƙa da wannan igiyar guda ɗaya. Abin da yasa suke yin haka shine kirkeci da ke kawo ma dabbobin farmaki baya iya wato ainihin halaka dabba idan tana cikin garke, tana cikin jama'a. Yana cin ko yana kama dabbar da ta kaware da jama'a ne. Amma idan tana cikin wannan jama'ar, kaga da sun ga kerkeci aka gudu, ai za a gudu ne gaba ɗaya, ko ba haka ba ne? Sannan idan kan kerkecin suka yi kuma za su yi kan shi ne gaba ɗaya. In sun kai su 100, kaga dole zai gudu ya bar su, ko ba haka ba ne? To wannan Larabawa abin da suke yi wa dabbobin su kenan don gudun kar wato ainihin kerkeci ya kama dabba, ko kuma ya wato ainihin raba ta da 'yan uwanta, ko kuma kar wato ainihin ta zama ta tozarta ko ta halaka. Wannan shine abin da suke yi wa dabbobinsu. Wa hadhihi al-arbita takunu muttasilatan bi hablin wahidin yajma'uha min ajli muhafaza. Kun gani abin da na riga na faɗa. Sai ya ce wa hadhihi al-arbita, wannan igiyar, takunu muttasilatan, wannan igiyar ta wuya za ta zama ta samu saduwa, bi hablin wahidin, da igiya guda ɗaya, yajma'uha, wacce take tattara dabbobin gabaki ɗayansu. Kowace na da igiya a wuyanta, kuma za a samu wata igiya guda ɗaya da za ta zama ta connecting ɗinsu, dukkansu suna da alaƙa da kowanne. Dole in ta gaba ta kaɗa ta yi nan, dole su yi nan. An gane ai? Sai zama suna da alaƙa da juna. Suna yin haka ne min ajalil muhafazati alaiha, dan kare dabbobin. Fa shabbaha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya kwatanta luzumul jama'a, luzumtar jama'a, bi hadha al'amri, da wannan al'amarin. Annabi sai ya kwatanta irin yadda luzumtar jama'a kamar dabbobi ne da suke a ɗaure guri guda cikin igiya ɗaya, don kar su halaka, suna cikin kariya. To.
To mutumin da ya ka ware, kamar dabba da ta ware cikin garke ne, ta tsinke wannan igiyar a wuyanta ta zama ita kadai, lokacin da waɗancan za su gudu akwai yiwuwar su batta a baya, kyarkeci ya kama ta ya halaka ta. To wannan shine daidai da mutumin da ya bar taron jama'a wanda suke akan gaskiya, ya ce shi ra'ayinsa zai bi ko fahimtar shi zai bi shi kadai. To kamar ya ware ne, wannan warewar kuma ta jefa shi cikin halaka kenan. Allah ka kare mu. Fa innal jama'ata, domin su jama'a, hiyar ribatu alwaqi min almahaliki, su ne wato ainihin igiya ɗauri alwaqi wanda ke ba mutum kariya min almahaliki, daga halakoki, daga halaka. An gane ko? Eh, shi ke ba mutum kariya daga halaka. Eh, jama'a suna ba mutum kariya daga halaka. A lokacin da mutum ya zama ya rabu da jama'a, to ya fi saurin ya samu matsala. Shi yasa Bahaushe ma ya ce sarkin yawa ya fi sarkin wa? Ya fi sarkin ƙarfi. An gane ai ko? Na'am. Karribatin ladhi yakunu fi riqabil a'nam agnam, kamar daurin da ke wuyan wato ainihin dabbobi, ya hafazuha min az-zi'bi wa min ad-diya'i, yana kare waɗannan dabbobin daga afkawa hatsari na kerkeci, wa min ad-diya'i, ko kuma dabbar ta zama ta tozarta ko ta wulaƙanta ko kuma ta bata. Ko da ba dabbar daji da za ta ci dabbobin, in suna ɗaure guri guda ba za a samu wata ta ɓata ba. Don akan tafi a bar wata ta mata ta rasa ƴan uwanta, a neme ta a rasa a cikin garki. Duk wanda yake kiwo ya san wannan. To haka yake bambanci tsakanin mutanen da suke dunkule guri guda da wanda suka ware kansu. Wannan maganar ta riga ta ƙare. Shine misalin da malam ya buga a cikin wato ainihin wannan gabar ta wato ainihin wannan hadisin da annabi ya ce wato ainihin man ko khala'a ribqatal Islami min unuqihi, bai ma'ana mafaraqal jama'a, wanda duk ya bar jama'a wa faraqaha ya rabu da ita ida shibrin, to faqad khala'a ribqatal Islami min unuqihi, haƙiƙa ya rabu da igiyar musulunci daga wuyansa. Allah ka tsare mu. To sai qauluhu, sai fadar malam cikin muqaddima ko kuma cikin wato ainihin maganar Imam al-Barbahari da ya ce a wa kana dallan mudillan, wanda kuma duk ya riƙe hanyar da ba ta jama'a ba ya kasance batacce, mudillan kuma mai batarwa. Allah ka tsare mu. Dallan fi nafsihi, ma'anar haka inji Sheikh Saleh Fauzan ya ce ai dallan fi nafsihi, ai batacce ne shi a karan kansa, an tariki ya bace daga kan hanya. Mudillan li ghairihi, kuma mai batar da waninsa ne. Dalan fi nafsihi wa mudillan liman iktada bihi wattaba'ahu, shi batacce ne akan kansa da kansa, wa mudillan kuma mai batarwa ne liman iktada bihi, da mai yin koyi da shi, wattaba'ahu, da kuma mai bin sa. Ka gani ko? Na farko shi batacce ne a karan kansa, kuma yana batar da duk wanda ke koyi ko bin abin da yake kai. An fahimta ko? Ina daga cikin matsalar. Kun ga idan kuka bibiyi mu muna yara lokacin, ko kuma ma ba a haife mu ba, irin matsalolin kaga Maitatsine ɗin nan lokacin da suka fara. Idan ku lura shugaban su ba shine Malam Usman dan Gungun ba? Ai yana na har yanzu a garin Kaduna, shugaban yan Kalakato yana nan. Ai da izala yake, babban malami ne. Duk yadda kake ganin fitila irin na Sheikh Kabiru Gombe, ya fi Kabiru Gombe farin jini a izala. Amma ga dattijo ya ce kware kuwa, haka ne ko baba? Ka gani ko? Mu gaskiya labari aka ba mu. Ya fi Kabiru Gombe farin jini. Don wani dattijo yake gaya min, idan zai fito daga mota a filin wa'azi sai an rufe shi, an samu wani mayafi an rufe mai fuska saboda kar mata ma su gane shi ne, saboda yadda gurin zai hargitse da kabbara da hayaniya. Sannan idan aka ce ya hau kan mimbari, duk wanda yake bacci kawai zaka ji ya farka.
Amma kaga saɓani da ya ɗan shiga tsakani, saɓani ne fa da bai ta karya karya ba, ya fita ya je ya buɗe tashi, aka ci gaba dai. Kaga yanzu matsala ya ka samu da 'yan uwansa, sai ya kasa jurewa, sai ya fita ya buɗe tafiyar tasa. Kaga yanzu ya kasance mudillan mudillan, batacce kuma mai batarwa. Gashi ne yanzu sun kafa da'awa da sauran, sun yi nisa, ko ba gani ba? Wanda kullum da'awa ake na Qur'ani zalla, a zagi hadisi, a zagi Bukhari, a zagi Muslim, a zagi Imam Malik, a zagi Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa. Aikin kenan, a ce dukkan su makaryata ne. Kuma da da shi fa ake wancan, a gani ko? To shi yasa jama'a sai sun riƙa haƙuri da junansu. Ahlus sunna sai sun riƙa haƙuri da junansu. Ba gaskiya ba ne? Malamai sai sun riƙa haƙuri da ƴan uwansu. Akwai saɓani iri biyu ne. Dole ne tsakanin malam wani da malam wani a samuwa saɓani. Wannan abu ne da ya zama dole, babu yadda za a tafi ɗaya. To saɓani iri biyu ne: akwai saɓani a usul, akwai kuma saɓani wanda yake furu'. Saɓani wanda yake na usul shine ka yi saɓani da mutum a aƙida. An gane kuwa? Saɓani na usul, to wannan shine ke raba mutane. Duk wanda ka saba da shi a aƙidarka, a usul min usuluddin, abin da yake shine asali na addini, to wannan babu mamaki, babu laifi dan ka saba da shi akan komai. Kun saba da shi akan aƙida, kai ka ce Allah yana sama, shi ya ce Allah yana ko ina. Kai ka ce muminai za su ga Allah a dahira, amma ba a ganin Allah a duniya, shi ya ce ana ganin Allah a duniya. Wannan aƙida ne, usul ne. An gane kuwa? To akwai saɓani da yake furuwa. Inda kaga Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Abu Hanifa, dukkansu ba su samu saɓani da junansu ba a usul, a asali na addini. An gane ko? Ba inda Imamu Malik ya ce wannan abin, ko kuma misali rukunan musulunci biyar ne, Imamu Shafi'i ya ce shida ne, Abu Hanifa ya ce huɗu ne, ba su yi wannan saɓanin ba. Duk abin da yake usul ne, babu wannan saɓanin tsakaninsu. Ina suka samu saɓani? A furu'a. Aka ce furu'a shine abin da yake reshi, ba tushe ba. To a rassa ne suka samu saɓani. Sai ga wannan abin Imamu Shafi'i, Imam Malik sai ya ce mai sunna, Imamu Shafi'i sai ya ce wajibi, Abu Hanifa sai kaga ya ce mustahabbi. Saboda me? Saboda wannan sunan shi furu'a, ba usul ba. Amma yanzu dan Imamu Malik ya saba da Imamu Shafi'i a gurin farillan alwala ko mustahabbai, ba zai sa kaga Imam Malik ya zo yana zagin Shafi'i ba, ko Shafi'i yana zagin wa ba, saboda ba samu matsala ba ne a aqida. Matsalar su ta furu'a ne. To mu ko yau matsalar furu' sai ta raba mu. Matsalar take ba ta aqida ba, sai ta raba mu. Ba a samu. Sai ka ga tsakanin malam wane da malam wane, aqidar Ahlus sunna suke gaba ɗaya wal jama'a, amma kuma ba a ga miciji. Me dalili? Saboda sun samu wata matsala akan abin da yake ba shine aqidar tasu ba, wani abu ne na furu' wanda kila ba su kaɗai suka taɓa samun saɓani akai ba. Sai ga suna zagin juna, ana cin mutuncin juna, ana aibata juna. Yanzu ka duba abin da yake faruwa yanzu akan siyasar nan. Kaga yanzu siyasa furu'u ne ko usul? Ina son ku tantance kuma ku fahimci karatun. Usul ne ko furu'? Furu' reshe ne, ko yana daga cikin usul min usuluddin? Bai daga ciki. Inda gaba ɗayan siyasar ai ba usul ba ne, furu' ne, wani abu ne reshe. Kaga ashe ba dalili ba ne dan wancan malamin ya ce a zaɓuwa ne, wannan malamin ya ce a zaɓuwa ne, ba dalili ba ne mu mabiya mu zarge su ko mu ci mutuncin su, ko kuma su a karan kansu su riƙa cin mutuncin wa juna. Bai kamata ba, saboda wannan saɓani ne a furu' wanda ni ban isa in tilasta ka ba ka yi kaza, Kai baka isa ka tilasta ni ba in yi kaza, saboda reshe ne. Inda usul ne, dole ne in tsaya in kafa hujja, ko dai ka gamsu ko ka yadda kai ba Ahlus sunna ba ne. Amma wannan furu'u ne, bai daga cikin usul min usuluddin. Da haka dan an samu saɓani, wannan ba wani abu ba ne. Kila kowa akwai mafahimtar shi, akwai abin da yake gani yafi dacewa da maslaharsa, shikenan. Ko ba gaskiya ba? Yawwa, ko nan na faɗa a daidai yan tumatir, na ce sai an yi hattara wannan zaɓen da muke kai, don an samu matsala. Ba zaɓe ba ne irin a ce musulmi da kafiri. A yanzu duk 'yan takarkarin kowane fati musulmi ne, kuma ra'ayyukan malamai ya bambanta. Duk wanda ke shiga waya ka san akwai saɓani. To babu ruwanka da saɓanin malamai akan wa za a zaɓa, wa za a zaɓa. Ka duba ka gani cikin su wa yake da hujjar cewa a zaɓuwa ne, shikenan. Kar ka duba malam wani, kar ka duba kaza, a'a, shin wane da ya ce kaza mai hujjojinsa, wane da ya ce kaza mai hujjojinsa? Kuma kai ba jahili ba ne, kana da hankali, za ka iya tantancewa. Amma kila kana son malam wane kuma yayi ba ra'ayinka ba, ko wane kuma ya canza ba ya ce kaza, wannan saɓani ne na furu'u, kar ya sa ya kata da hankalinka kwata-kwata. Kwana nawa za a yi zaɓen ma a gama? To ya kamata mutane su waye su fahimci waɗannan abubuwan. An gane ko? Kuma akwai rayuwa bayanta. Yawwa, ka gani ko? Da an yi an gama, ai kaga za a ci gaba da rayuwa ne, ba wani abu ba ne sabo, dama wani abu ne da dama ana cikin sa. Da an yi an gama kuma shikenan, za a ci gaba da karatu kamar yadda aka saba. Kaga an yi sati 10 ma ba a yi maganar siyasa ko zaɓe ba. Amma yanzu lokacin abu ne ai da haka haka za a yi ta saɓani. Allah ya sa mu dace. Muna roƙon Allah, su kuma malamai da amanar al'umma take a hannunsu, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon sauke wannan amana. Allah kuma ya sa su yi don Allah. A sai me? Qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa may yushaqiqir rasula, wanda duk yaka saba wa manzo, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana masa, bayan shari'a ta bayyana a gare shi ƙarara, sai ya saba, wa yattabi, sai ya bi ghaira sabilil mu'minina, ta hanyar da ba ta masu imani ba. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla. Allah ya ce za mu jibintar da shi abin da ya jibinta ma kansa. Kun gani ko? Wa bayyu shaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghaira sabilil mu'minina. Kaga ghaira sabilil mu'minina ana nufin jama'a kenan. Sai ya bi ta hanyar da ba ta masu imani ba. Kaga ya bar jama'a. To nuwallihi, za mu juyar da shi ma tawalla, abin da ya juyar ma kansa, wa nuslihi, za kuma mu sadar da shi da jahannama, jahannam. Allah ka tsare mu. Wa sa'at masira, kuma tur da makoma ta zama wutar jahannama. Allah ka tsare mu baki ɗaya. Allah ka kare mu. Fal wajibu, abin da yake wajibi alal muslim, akan musulmi, ay yattabi'a sabilal mu'minina, shine ya bi hanyar wa? Hanyar masu imani. Wala yukhalifuhum wa wala yukhalifuhum, kar ya sabawa hanyar da ba ta masu imani ba, hanyar masu imani. Abin da yake wajibi ga kowane musulmi, ya bi hanya ta farkin masu imani. Wala yukhalifahum, kar ya saba wa masu imani. Wala yashidda anhum, kada ya keɓance kanshi anhum daga gare su, ya ware kansa, ya zama shazi shi kadai. Kar ka yi haka. Dan rintsi aka zama kana tare da jama'a. An gane ko? Kana tare da jama'a. Kasa wani shi bai da kowa akan gaskiya yake ba, shi dai kawai shine mai gaskiya. Allah shi kiyaye. To gaba ta uku, qala al muallif, marubucin littafi Abu Hassan al-Barbahari, Allah ya masa rahama, ya ce wal asasu alladhi tubna alaihi al jama'a. Al asas, ginshiki ko foundation, tushe, alladhi tubna alaihi al jama'atu, wanda ake gina jama'a akan shi, hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To shine abu na farko, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko da ake gina asas na jama'a, a kira su wani jama'a, Na farko su ne sahabban Annabi Muhammad wa rahimahumullahu ajma'in, Allah ya musu rahama baki ɗaya. Wa hum Ahlus sunnati wal jama'a, su ne Ahlus sunna wal jama'a na farko. Faman lam ya'khudh anhum, wanda bai riki aqidar shi da addinin sa daga gare su ba. Ka san yanzu wanda zai zo ida a wannan cewa Qur'ani zalla, to shi Qur'ani da yake karantawa daga gurin wasu wa yake? Su wa su kawo? Su din ne dai sahabban, ai su din ne. Faman lam ya'khudh anhum, wanda bai riƙa addinin sa daga gare su ba, faqad dalla, haqiqa ya bata, wabtada'a, kuma yayi kirkira. An gane ko? Yayi bid'a. Wa kullu bid'atin dalalatun, ita ko bid'a dukkan ta bata ce. Wa dalalatu, ita ko bata, wa ahluha, da ma'abota bata, finnari, duk suna cikin wuta. Haka annabi yake faɗa kullum, kullu bid'atin dalala wa kullu bid'atin finnar wa kullu dalalatin finnar, sallallahu alaihi wasallam. To a sharhu, sai sharhi. Qauluhu, fadar malam da ya ce wal asasu alladhi tubna alaihi aljama'atu, asas ginshiki wanda ake tushen da ake fara kafa jama'a da shi ko a kansa, min aljama'atu alladhina hadha sha'anuhum. To ana farawa ne da jama'an da addini shine a sha'aninsu, addini shine yake a gabansu. An gane ko? Manil ko kuma tambaya ne, manil jama'atu, suwaye jama'an da allazina na haza sha'anuhum, wanda wannan al'amarin shine sha'aninsu. Mani ne ashe ba minal ladina ba. Sai mala ya ce hum ashabu Muhammadin, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man jaa ba'dahum wa min tabi'ina, da kuma wanda ya zo a bayan su na daga tabi'ai, wa atba'i tabi'in, da masu bin kuma tabi'an. An gane ai. Wal qurunil mufaddala, da kuma karnuka, karnoni masu falala waɗanda aka yi. Ha'ula'i humul jama'a, waɗannan su ake kira jama'a asali. Kai yanzu aka ce da kai suwaye jama'atu Ahlus sunna wal jama'a, misali suwa zaka ce a yanzu?
Waɗanda suke bin tafarkin waɗannan da aka lissafo yanzu.
Kai tsaye sai ka ce masu bin alƙur'ani da sunna akan tafarkin wa? Akan tafarkin magabata. To yanzu kai da ka bi magabata a bisa alƙur'ani da sunna an kira ka wa? Ahlus sunna. To ashe su magabatan su ne wa? Su ne Ahlus sunnan farko kenan. An gane karatun? La yumkin, ba zai yiwu ba ka zama Ahlus sunna a yau ba tare da ka bi waɗancan ba. Kun gane kuwa? Sannan ba zai yiwu a yau kai ka zama mutumin kirki ba, waɗancan kuma su zama mutanen banza. An gane kuwa? Sharaɗin zaman ka Ahlus sunna, ya kamata ka san wai Ahlus sunna masu waye tukun. Ahlus sunnan farko su ne sahabban annabi da almajiransu da almajiran almajiransu, su ne jama'an farko na sunna, su ne mabiya alƙur'ani da manzan Allah na farko kafin kai da kake kiran kanka yau abu abocin sunna. To akwai waɗanda suka riga ka, su ne sahabbansa, abokansa. To ka san matsalar da ɗan shi'a ya samu a yau, in ka ce mai kafiri ne shi, domin yana kan aƙidar da ba ta musulunci ba. In ka ce ɗan shi'a ba musulmi ba ne, ba wai shi ba, za ka ga wani ma yana jin zafi a faɗi wannan maganar. To ka ne baka ji zafi ba sai dai ka mutu. Zafin da muke ji idan suka nuna sahabin annabi suka ce ba musulmi ba, Allah kaɗai ya san bakin cikin da muke ji a rayuwarmu. To kai a yau, ko shi ɗan shi'ar a yau an taɓa shi an ce mai ba kafiri ne shi, shi ba musulmi ba ne, ya ji zafi. To don me shi ya nuna wanda ya fi waɗanda suka fi kowa daraja, almajiran mutumin da ya fi kowa daraja, ya nuna ɗaya daga cikinsu ya ce mai ba musulmin ƙware ba ne, shi bai san cewa mu mun ji zafi ba. Ka duba, kun fahimce ni me nake nufi kuwa? Akwai zafi ka ce da mutum kafiri, mun sa akwai zafi, Amma don me zaka kalli sahabin Annabi wanda ya rayu da Annabi, ya ci abinci da Annabi, ya sha da Annabi, ya yaƙi bayan Annabi, ya sallah da Annabi, ka kalle shi ka ce mai ba musulmi ba? Mu da muke musulman ƙwarai mun san zafin da muke ji. Ta yaya zaka kalli matar manzon Allah irin Aisha, irin Hafsa, ka ce ba musulma bace, ka ce tana wuta? Kai mu kasa ce maka kai dan wuta ne? Ai ba zai yiwu ba. Da haka duk da zaka ji zafi, zafin da muke ji ya ninka wanda kake ji so biliyan 1000. In baka so mu ce maka kai kafiri ne, to ka daina taɓa sahabban Annabi. Kuna gani kwanan nan wata mala Asadu na program, wani ɗan Shi'a ya bugo waya yana challenging ɗin malam. Tambaya ɗaya malam ya mai, ya ce abin da ke so ka amsa min, ya ce su ba sa zagin sahabbai, ƙarya ake yi musu. Sai ya ce da shi, abin da ke so yanzu ka tabbatar min a yanzu Abubakar kalifan manzon Allah sallallahu yanzu yana wuta ko yana aljanna? Amsar kawai da yake buƙata a gurin shi kenan. Ya ce ya amsa mai yana wuta ko yana aljanna. Wannan a shafin Sarki Zaki aka live program ne, kowa yana kallo duk duniya. Sai ce shi bai da wannan amsar. Sai malai ce da shi, to yanzu Sayyidina Aliyu yana wuta ko yana aljanna? Sai ce yana aljanna. Kun gane me yake yi a nan gurin? Kun gane me yake nufi kuwa? Kai da za ta kai in an tambaye ka Sayyidina Abubakar yana wuta ko yana aljanna, ka ce baka sani ba. Ka an tambaye ka Sayyidina Aliyu yana ina, wai yana aljanna. Wannan ilimi ya nuna maka Sayyidina Aliyu yana aljanna? Wannan ilimi ya nuna maka cewa kuma baka san matsayin Sayyidina Abubakar ba? Sannan meye bambancin matsayin Sayyidina Aliyu da na Abubakar? Babu. Ko akwai? Sai dai gurin ku wanda duk kaga yana kokwantan ina Abubakar yake, na rantse maka da Allah, in ma ba dan Shi'a ba ne, yana da burbushin ta wallahi. A Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Aliyu babu tantamar wai ina suke, ba irin mutuwa ta ko taka bace. Su garanti suna aljanna, suna aljanna, suna aljanna, shine amsar kawai. Abin da ya shigar kuma da Aliyu aljanna shi ya shigar da Abubakar. Manzon Allah ya ce Aliyu dan aljanna ne, manzon Allah ya ce Abubakar dan aljanna ne. Bal ma alis din da Abubakar ya fara, kuma ba so ɗaya ba so biyu ba ba so uku ba, baya kirguwa lokacin da Annabi ya ba wa Sayyidina Abubakar aljanna, ba za ka kididdige ba. Wannan hadisin da yake mashhuri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mutum 10 al'ashira al-mubashirin bil janna, ya faɗi tara, Annabi ya ki faɗan na 10. Da wa Annabi ya fara da ya zo lissafin? Annabi da Abubakar ya fara. Mimbari ya hau ya shela, kowa na ji a duniya. Annabi ya hau bayan ya gama innal hamdalillahi nahmadu, ya gama, ka ɗauka kuɗi ba za a yi, ya hau ne kawai don i bushara wa aljanna, kuma shi ma mala'ika Jibrilu Allah ya turo don ya gaya mai. Ya hau ya sanar da al'ummar duniya. Inda dan su ne sai ya kira Abubakar ɗin da Umar da Usman sai ya gaya muku Allah ya baku aljanna. Amma ya hau kan mimbari ne don ya sanar da duniya ta shaida. Annabi ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, Abdurrahman fil janna, Sa'adu fil janna, Sa'idu fil janna. Ya lissafa su tara, shine na goman su. Sallallahu alaihi wasallam. Kan mimbarinsa ne. Sannan ta yaya yanzu kai malaminka Alzakzaky misali ya maka karatu har ka zama mutumin kirki, amma manzon Allah ya kasa karantar da almajiransa zama mutanen kirki? In sai Zakzaky ya fi manzon Allah kwarewa kenan. Zakzaky ya fi manzon Allah gogewa wajen karantarwa. Almajiran Zakzaky mutanen kirki yan aljanna, amma almajiran Annabi kuma na kusa kusa, yan gaba gaba, amma duk yan wuta? Yumkin zai yiwu? Wannan irin tunani ne.
Ba za mu taɓa cewa aƙida da suke kai kafirci ba ne har sai sun bar abin da suke yi. Ai ba zai yiwu ba, hankali ba zai ɗauka ba. Ba mu sa ran ko nan waɗanda ake darussan nan da suka nuna wani kace dan wuta ne, duk irin yadda garaɓasa aljanna nan take. Balantane sahabin annabi, sahabban ma na kusa kusa. Ka duba irin sayyidina Abubakar. Wata rana a garin Makka malam, tun ana da'awa a Makka, da'awa ta ɓoye, wata ran Qurayshawa suka haɗa kwamiti suka kira manzon Allah cikin Ka'aba. Wani daga cikin sahabbai yake ruga ya je ya ga wa Abubakar ce, alƙi sahibaka, je ka haɗu da abokinka, ga can an kira shi, kar su mai wani abu. Sai na Abubakar ya bar abin da yake ya rugo ya biyo shi ɗakin Ka'aba. Sai na Abubakar ya ce da su, a taqatuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah, ya kuke ne ku kashe mutum dan ya ce ubangijin shi Allah? Suka kama Abubakar da duka a cikin wannan ɗakin Ka'aba, sai da suka farfasa mai kai, yana da gashi da ya ɗaure shi gida uku, kowanne sai da ya dinka tsitsinkewa saboda dukan da suka yi masa akan kare manzon Allah. To sai ka samu irin wannan sahabin namba ɗaya a musulunci, sai ka ce wai ba mutumin kirki ba ne. Kai ne yanzu kake so wai bai yarda da musuluncinka. Haba ahlu, haba haba dan shi'a, kai ƙarya wallahi. Haba. Sannan za mu zo gaba kaɗan kuji, idan ka ce yau za ka rusa Abubakar ko Umar ko Usman, za ka rusa musulunci ne. In ka ce za ka rusa sahabban annabi, za ka rusa musulunci gaba ɗaya, rusa shi za ka yi, saboda ta hannunsa aka karɓo musuluncin, ta hannunsa musuluncin ya gangaro. Ko ba ta hannunsu ba ne? Ta hannunsu ne. To shi ne malam ya ce ahalus sunnan farko su ne sahabban manzon Allah, domin su ake yin sunnar da ake cewa sunna, su wani ahalus sunna ne, to sunnar su akan idan su ake yi. Sunnar annabi ta cin abinci su suka ruwaito, sunnar annabi ta sa riga wannan hannu yake fara sawa su suka ruwaito, sunnar annabi ta sallah yadda ake karatun da yadda ake tsayawa da yadda ake zaman tahiya da yadda ake ruku'i da yadda ake sujada su suka gani suka ruwaito mana. Sunnar annabi ta tafiya, ya yake barin gari, wacce addu'a yake yi, ya yake in zai dawo, su ne suka ruwaito sunnar. Sunnar annabi ta aure, ya yake aura, ya yake aurarwa, su waye suka ruwaito? Su ne. Su ne Ahlus sunna na farko wanda duk wata sunna ta annabi akan idin su annabin ya kai. Ba yadda zaka zama Ahlus sunna a yau sai ka yadda cewa su ne Ahlus sunnan farko, kuma da su kake koyi. Matukar sunnar ka ba irin tasu bace, to kai taka sunnar ba ta musulunci ba ne, sai dai kai bayanin inda ka ɗauko ta. Amma in dai sunna ce ta musulunci, to dole sunnar ka ta zama irin sunnar sayyidina Abubakar, dole sunnar ka ta zama irin sunnar Sayyidina Umar, dole sunnar ka ta zama sunnar sayyidina Usmanu, dole sunnar ka ta zama sunnar Sayyidina Aliyu da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da nan su ne Ahlus sunna na farko, wa man ja'a ba'dahum min tabi'ina, sai waɗanda suka biyo bayan su na tabi'ai. Su tabi'ai ba sahabbai ba ne, su ne almajiran sahabbai, su suka ga waɗanda suka ga annabi, shi ma matsayi ne. Ah, matsayi ne, kaga wanda ya ga annabi. Su ba waɗannan ya iskan kowa ba su gani ba, amma duk su ƙirga mutane su ce musu wai ba musulmai ba. Ganin wanda ya ga annabi ma daraja ne. Ai annabin ne ya faɗa, annabi ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Annabi ce mafi alkhairin karni zamani, annabi ce zamanin da nake ciki karni na wannan na rayu ni da sahabbaina. Sai ya ce thumma alladhina yalunahum, sannan zamanin da ya biyo bayan nasu, nasuwa kenan? Tabi'ai. Sai ya kuma cewa summa alladhina yalunahum, sannan waɗanda suka biyo bayan su, ba wai waɗanda suka sahabban ba, wanda ya ga wanda ya ga sahabban annabi ma, shi ma zamanin shi annabi ya ce na almai alkhairi ne. Ka duba ka gani, tabi'u tabi'i ne kenan. Su ba su ga annabi ba, ba su ga sahabin annabi ba, amma sun ga wanda ya ga wanda ya ga annabi, sun ga wanda ya ga annabi, sun ga wanda ya ga wanda ya ga annabi, sahabi, wanda ya ga sahabi shi ma matsayi ne, kuma annabi ya faɗa.
Ko su ba abin zagi ba ne, balantane sahabban. In kai irin waɗannan maganganun, ko da yake ga ayoyin za mu shiga, bari mu je gabar tukuna kan na cinye mu da labari. Wal qurunul mufaddala haula'i humul jama'a. Wannan karnonin masu falala, karnin annabi, karnin sahabbansa, karnin almajiran sahabbansa, karnin almajiran almajiran sahabbansa, humul qurunul mufaddala, su ne karnoni masu falala. Kuma su ake kira haula'i humul jama'a, su ake kira jama'a. Wa maniktada bihim min almutaakhirina, da kuma wanda ya koyi da su min almutaakhirina, a duk wanda ya biyo baya. Kun ji sharadin ko? Duk wanda ya biyo baya, sawan kai dan izala ne ko dan dariƙa ko dan wacce uwar ƙungiya kake yi, ka'idar ka zama cikin waɗancan, to kai fa kana cikin munal mutaakhirina ne, yan baya. Da sharadin in ka bi su to zaka zama daga cikin yan baya ne, kowaye zai zama bayan su ne. Amma babu wani musulmi da za a yi wai yau musulunci shi ifi nasu, ba zai yiwu ba, ba a yi shi ba, har kiyama ta tsaya ba za a yi shi ba. Ha'ula'i humul jama'atu alladhina yajibu 'alal muslimina ay yakuna ma'ahum. Wannan su ne jama'an da musulmi ya zama wajibi ya zama tare da su. Walau nalahu ma nalahu min al'aza. Haka ne? Ko na yi tsallake? Walau nalahu, koda ya same su, ma nalahu min al'aza, abin da ya same su na cutarwa, min at-tahdidi, na daga wato ainihin abubuwa da ake jinginawa a gare su na wato ainihin fajirci da ta'addanci, wa min at-taghyiri, ko kuma abubuwa da ake caccanza su, wa min at-tahajjum, da kuma abubuwa da ake yi a gare su na jahilci. Yasbiru ala haza, musulmi yayi haƙuri akan wannan. An gane ko? Eh, duk irin sukar da ake yi musu, da aibatawar da ake musu, da zagin da ake yi musu, musulmi bai da wani mutanen kirki da suka wuce su. Wa yatahammalu ma dama annahu, wa yatahammalu, kuma mutum ya ɗauki wannan duk abin da zai gani na cutarwa da zagi da aibatawa, ya ɗauki wannan ma dama annahu alal haqqi, matuƙar shi din akan gaskiya yake, matuƙar kana kan gaskiya. Fala yanharif an haqqi, kar mutum ya karkace daga gaskiya, bal yasbiru ala ma asabahu, mutum yayi haƙuri akan dukkan abin da zai shafe shi. An gane ai? Yasbiru ala ma asabahu. Wa illa, idan mutum kuma bai bi tafarkin su ba, bai yi haƙuri da irin cutarwa da zai same shi in ya zama Ahlus sunna ba, to fa innahu sayakunu hadafan lil mugridina wa du'ati su'i, to zai zama hadafi, manufa, lil mugridina, ga waɗanda suke batar da mutane, masu dilmiyar da al'umma, wa du'ati su'i, da masu kira mummuna, da masu da'awa munana, wa du'ati dalala, da masu kira akan hanyar bata. Ƙarshe in baka yi haƙuri ba, to abin da zaka fada cikin bata, da kuma ka fada ka cimma manufar waɗanda suke batattu a kanka. Domin abin da kamar su 'yan shi'a suke rudar mutane, sai ce son sahabban, son iyalan gidan annabi. Yanzu don Allah ba ma son iyalan gidan annabi? Waye don Allah ne yake kin iyalan gidan annabi? To don me za a zo a makale da son iyalan? Ai da ma son iyalan gidan annabi, son Ahlul Baiti, ai usul ne min usuluddin, ai dole ne. Bahaushe ma ya ce maso uwa ya sowa ya so ɗanta. Me matsayin mu daga cikin hujjar da suke kawowa, sai su ce da su Aliyu da Aliyu, kun san Aliyu shi kani ne ga manzon Allah, kuma bayan kani ne ga manzon Allah suna da kama da manzon Allah, domin da mahaifin Aliyu da mahaifin manzon Allah ubansu guda, uwarsu guda. An gane? Kun ji dangantakarsu. To sai su ce tuhumar da suke wa Abubakar bayan rasuwar annabi, akwai cikin 'yan shi'a waɗanda suke da fahimtar ma asali manzancin ma Aliyu ya kamata ya zama manzo ba Muhammadu ba. Akwai wannan maganar. In ɗan shi'a ya ce ƙarya ne, za mu kawo mai ita a littafinsa, za mu kawo mai ita don Allah wani ya ƙaryata.
Akwai wannan maganar, akwai masu fahimtar cewa manzancin ma kuskure aka samu, amma Aliyu ne ya kamata ya zama manzo. Akwai masu wannan fahimtar, akwai masu wannan aƙidar cikin Shi'a. Na biyu, akwai masu fahimtar wanda su ne suka fi yawa, cewa Aliyu ya kamata ya zama khalifan manzon Allah. Bayan rasuwar manzon Allah sai aka danne, aka ƙi bashi, aka yi zalunci, aka yi murɗiya, sai aka bawa. To amsar da muke ba su a nan shine, na farko, shi Sayyidina Abubakar ba kowa ya zaɓe shi ba. Balantane ka ce wasu category ne na mutane, wasu jama'a ne na jama'a na mutane suka haɗu suka yi zaɓe, suka danne Aliyu ne ya cancanta, suka danne suka bawa Abubakar. To ba zaɓen shi aka yi ba, shi annabin da kanshi ya zaɓe shi. To yanzu ɗan shi abin da yake nufi, annabin azalimi ne, annabin ne ya zalunci kenan, ya ba wa Sayyidina ya Abubakar khalifanci, ya hana manzon Allah, ya hana Aliyu. Sai dai ka faɗi haka, don Aliyu, Abubakar annabi ne ya naɗa shi, ba Umar da Usman da Aliyu suka haɗu suka naɗa Abubakar ba, annabi ne ya naɗa shi. A jagoranci na addini, abin da ya shafi ibada, in ka cire aƙida, me ya gaba? Sallah. Kwana nawa annabi yayi baya fitowa sallah? To waye naɗa khalifa? Waye naɗa ya ba da sallah? Waye naɗa? Abubakar. Ni ne liman, ni ke ba da juma'a, ni ke ba da azahar, na ba da la'asar, na bayar da magariba da isha'i. Sai na kwanta rashin lafiya, sai na ce wane ka tsaya a kujerata, ka tsaya in an kira sallah ka tsaya ka ba da sallah. Me nake nufi? Ko ƴan Shi'a kuna nufin a sallah ya kamata Abubakar ya jagoranta, banda abubuwan kuma jagoranci na mulki? Kun raba. To sai mu ce da ku, to wannan kuma ya nuna jahilcin ku a fili, domin a musulunci shugaba shine komai, shi zai jagoranci komai. Ko waɗannan shugabanni namu da kake gani, a yi shugaba daban, ko sarki daban, liman daban, ko gwamna daban, limamin jiha daban, saboda su ɗin jahilai ne addini. Ai mana, inda suna da ilimi na addini, sarki ga ka'ida, ko da Shehu Usman Dan Fodiyo ya kafa masarautu, duk inda ya je ba jahili yake ɗaukowa ya kafa ba. Duk sarkin da kaga ya kafa, zai bashi Qur'ani, ya bashi takobi, kuma shine alƙali, shine liman. Ba gaskiya ba ne? Annabi ya ce da Sayyidina Abubakar ya ci gaba da ba da sallah. Annabi ya kira shi ya ce salli binas, kai sallah da mutane, sallu bin nas. Abubakar ya fashe da kuka. Aisha ta ce, ya Rasulullahi, da ka sa wani, saboda Sayyidina Abubakar yana da raunin zuciya, ta yi ba zai iya ba da sallar nan ba, kuka. Annabi ya ce, Abubakar, ka ba wa mutane sallah. Saboda annabi yana da manufa. Haka Sayyidina Abubakar ya ci gaba da ba da sallah, da Umar da Usman da Aliyu da kowa haka yake bin sa. Yanzu tsakani da Allah, waye zaɓi Sayyidina Abubakar a matsayin khalifa? Annabi ko sahabbai? Idan ɗan Shi'a ya tuhumi cewa an yi zalunci wajen naɗa khalifanci, sahabbai yake tuhuma da zalunci ko annabi? Kuma kuna jin ƙosan amsawa. Annabi yake tuhuma. Na ɗaya kenan. Na biyu kai ko? Na biyu ko na uku? Abu na gaba, a lokacin zamaninsu, idan ka tuhumi wani da ya danna mulki don ayabawa ne, ka zalunce su. Saboda su a lokacin mulki ba abin sha'awa ba ne, mulki ba abin burgewa ba ne, mulki ba abin nema ba ne, ba sa nema, baya burge su, saboda su sun san amana ne, sun san nauyi ne, ba sa karɓe. Ka tuhumce su ma da cewa wai an danne wa Aliyu aka bawa Abubakar, ka zalunce su. Don mulki a lokacin su bai daga cikin abin burgewa. Mutum ana bashi yana gudu ne, saboda amana ne. Yanzu ne saboda ba mu san amanar Allah ba muke gogoriwan ɗauka, amma ba sa yi, ba sa so. Sai kaga mutum an naɗa shi gwamna na musulunci, amma idan shugaban ƙasa ya turo khalifa Amirul Muminina ya turo ƙasar jihar, a mai list ɗin talakawan jihar, sai kaga list ɗin gwamna yana daga cikin number one. Saboda su ba arziki ba ado ake da shugabancin ba irin yanzu, ba neman duniya ake da shugabancin ba. Sannan abu na gaba, Sayyidina Abubakar, idan ka tuhumce shi da danna mulki a bawa Aliyu, ka zalunce shi. Don me zai nemi mulki? Akwai wani abu da Allah bai yi Sayyidina Abubakar ba? Akwai wani abu da ɗan adam ke nema a duniya wanda Allah bai wa Sayyidina Abubakar ba na matsayi? Babu shi. Shi kaɗai da cikin sahabbai ya kyauta da dukiyar shi duka. Ba abin da bai fi Sayyidina Aliyun ba, ba abin da bai fi Umar ɗin ba, ba abin da bai fi Usman ba na dukiya da arziki da matsayi. Na farko, ya fi su shekaru. Annabi ma shekara 3 zuwa 4 ya bashi a duniya. Na biyu, babu wanda dukiyar shi ta amfani manzon Allah da musulunci kaf sabon annabi saman da shi. Ba so ɗaya ba, ba wannan da kaji an ce ya ba da dukiyar shi ba, ba fa so ɗaya aka yi ba. Shi in aka ce fi sabilillahi, shi duk abin da yake da shi yake ɗaukowa. Sai da ta kai annabi ya ce, Abubakar ya ce eh na'am, ya ce ka yi haƙuri ka daina ɗauko dukiyarka duka, Allah ya yi alƙawarin ba za ka yi talauci ba har ka koma ga Allah. Da haka ya yi, Allah ya dawo mai da dukiyar, ya kuma yi, Allah ya dawo mai da ita, ya kuma yi, Allah ya dawo mai da ita. Ba wai so ɗaya ko so biyu ya kai haka ba. Duk sahabban annabi ba wanda yake da wannan rekod ɗin. Umar ya sha cewa zai yi gasa da Abubakar, ya sha cewa sai ya shi ma sai ya wuce Abubakar, amma in ya zo shi iya rabi yake iya ɗaukowa ya bayar. Sai na Abubakar duka zai bayar. Lokacin da ya ɗauko ya bar abin da zai darajar ₦10, ₦10 a gidan shi baya bari. Annabi zai ce me ka bar musu? Zai ce Allah fa na nan, manzon Allah na nan. Ka duba ka gani. Sannan shine mutumin da ko hijira da annabi yayi, shine mutumin da Allah a Qur'ani ya kira shi sahabin annabi. Ku duba ku gani. To me yake nema da zai nemi mulki? Dole ya tara kuɗi, ya fi kowa kuɗin. To sannan gaba ta gaba da muke ba su amsa, idan ka tuhume su da zalunci, ka Abubakar sun yi zalunci, an danne shi, an hana mai mulki. Da Abubakar ɗin ya gama, waye na biyu? Da ya gama sai wa? Da Usman ya gama sai wa? Sai wa? Sai Aliyu ko? Shikenan. To shin da Aliyun ya zo, tunda an hana shi har mataki ɗaya da na biyu da na uku, me hana shi ya karɓa ya ce ba na so? Sannan babu wata magana ko a littafan Ahlus sunna ko a littafan shi'a ko guda ɗaya, ran da Aliyu ya hau kan mulki ya buɗe baki ya ce ni na cancanta in zama khalifa na ɗaya ko na biyu ko na uku, aka danne ni, yau gashi Allah ya bani. Babu inda aka ruwaito ya faɗa wa Abubakar ko Umar ko Usman wata magana mai zafi da take nuna ƙiyayya. Babu inda aka ruwaito ya yi wani martani akan wannan, ko guda ɗaya babu. Bal ma saboda soyayyar da yake wa Abubakar, a cikin ɗan ƴaƴansa akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usmanu. Cikin ƴaƴan shi duka sai da ya sa wannan. Ka ɗauka, kar ka ɗauka Hassan da Hussein ne kawai ƴaƴan Aliyu. Yana da Abubakar, yana da Umar, yana da Usman. Alhassan ɗin sai da ya sa Abubakar, ya sa Umar, ya sa Usman. Haka Husaini sai da ya sa Abubakar, ya sa Umar, ya sa Usman. To wai amma duk da wannan sai su tuhume ka su ce kai makiyin annabi ne. Kuna fahimtar abin da ke faruwa kuwa? Azzaliman mutane. Za a kautar da kai daga kan hanyar gaskiya. Bari ku ji shaida akan sahabban annabi daga Allah. Allah ya ce, qala ta'ala, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari walladhina taba'uhum bi ihsanin. Allah ya ce radiyallahu anhum waradu anhu. To as-sabiquna, waɗanda suka tsere, suka yi fincinkau, suka wuce, suka shige gaba, al-awwaluna, Allah ya ce na farko, min al-muhajirina. Waɗannan as-sabiquna al-awwaluna din na farkon su akwai cikin muhajirai. Muhajirai su ne na farko. Wal ansar, sai ansar. Wannan min din dan shi sai ce maka ai minal muhajirin, wato wai min ce at-tab'idiyya, wai min ce da take takaita, tana nufin wasu daga cikin muhajirai, wai ba dukansu ba. To wannan min, ita min a Qur'ani ta kai kala takwas. Wannan min ce albayaniya, min ce ta bayani, ba min ce ta ƙididdigewa ba ko ta nuna wasu banda wasu. An gane ko?
Allah cewa i wa minal wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina. Allah bayani ike akwai waɗanda suka tsere cikin waɗanda suka tsere wa mutane na farko farko, farkon mutane na farko, ajin farko su ne almuhajirin. Wannan ɗin min ɗin tana bayyanar da mutanen muhajirin ne. Idan kai ka ce min ɗin nan a'a tana nuna wasu ne banda wasu, sai mu ce to mun yadda, ware mana su kuma da Qur'ani. Ai Qur'ani ne ya ce minal muhajirina, sai ka ce ba duka ake nufi ba, to suwa aka ware, suwa aka ce da su, suwa aka ce banda su? To munafikin ba zai iya nuna maka ba. Ina Qur'ani ya ce minal muhajirina, sai ya ce maka banda Abubakar da Umar da Usman, sai ya ce maka da wane da suwa ne? Babu. Allah ya ce muhajirai wal ansar da ansar, sai ya ce walladina taba'uhum, da waɗanda suka biyo bayan su, almajiran su ko? Almajiran su muhajirai da ansar, tabi'ai kenan. Sannan sai kuma almajiran almajiran su. To sannan duk wanda zai shiga zai shigo bayan waɗannan ajin ne, da sharaɗin allazina ittaba'uhum bi ihsanin, ya biyo bayan su da kyautatawa ba da zagi ba. Kun ji sharaɗin ko? Ya biyo bayan waɗannan mutanen da kyautatawa, da yi musu addu'a, da wato ainihin yin fatan alkhairi a gare su. To sai Allah ya ce su waɗannan muhajirai da ansar ɗin da almajiransu, Allah sai ce radiyallahu anhu, shi Allah ya yarda da su. Ka faji fa, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waradu anhu, su ma sun yarda da shi. To abin da ke da faranta rai cikin ayar, shi Allah ya yarda da su. To yanzu ba su ne kuma suka ce Allah mu ma mun yarda da kai ba, Allah ne ya ce su ma sun yarda da ni. Don Allah ka duba haka, shi ne ya shaidar su, shi ya ba da shaidar sun yarda da shi. Dama shi tashi shaidar shi ya kamata ya faɗa. To su ma san da yadda da su da Allah, da sai su ce Allah yadda ka yarda da mu, mu ma mun yarda da kai, sai Allah ya amsa musu, ya shaidanta musu, ya kawo a Qur'anin. Allah ya ce su ma sun yarda da ni kamar yadda na yarda da su. Allahu akbar. Wai duk wannan bayanin dan Shi'a sai kuma ya cire wasu ya ce ba mutanen kirki ba ne. Shubuhar da suke kawo wasu ce da kai, to ai me zaka faɗa game da Abdullahi bin Salul, munafiki ko? Me zaka faɗa game da wani? To shine gabar da nake za mu shiga, shi sa ban yi ta ba, dan ya kamata mu ji wai suwa ake cewa sahabbai ma, za mu yi ta gaba. To munafikai daban, sahabbai daban. Yawwa, eh, amma za mu yi ta gaba kaɗan. Munafikai daban, sahabbai daban. Kun gane ko? Suna da bambanci, azujuwan ba ɗaya ba ne. Ajin munafikai daban, ajin sahabbai daban. Sahabban annabi ba a lissafa su, babu munafiki a cikinsu. To amma za ka ji meye ma'anar sahabin, suwa ake cewa sahabbai, suwa ya kuma munafikai. Darasinmu na gaban Allah yadda. Wa qala ta'ala lamma zakara al-muhajiruna wal ansar fi suratul hashr, bayan Allah ya ambaci muhajirai da ansar a cikin suratul fatah, sai ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, da kuma waɗanda suka zo bayan su. Waɗanda suka zo bayan su cewa suke yaquluna rabbana, suna cewa ya Ubangijinmu, ighfir lana, ka gafarta mana, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil imani, da kuma ƴan uwanmu, ka gafarta wa ƴan uwanmu waɗanda suka rigace mu, suka gabace mu a imani. Kaji ko? Wala taj'al, Allah kar ka sanya, fi qulubina, a cikin zukatanmu, ghillan, kulli, munafunci, kyama, lil ladina amanu, na masu imani. Duk kawaye gari ko mai imanin wannan zamanin kaji kana kin shi, kai munafiki ne, balantane mai imanin zamanin annabi. Wala taj'al fi qulubina ghillan, kai ka rasa duk makiyan duniya, ka rasa wai wanda zaka yi kiyaye da shi sai sabon annabi. Sannan ku da kuke ganin aka ce in shi'a ba musulmi ne, hankalin ku na tashi. Ku duba fa Kirsimeti nan da aka yi satin nan, da nuya da ai da Kirsimeti a nan Kaduna da Jos da wasu gurare, sai fa da suka je taya Kiristoci murna, ko ba ku gani ba? Malamansu da ɗalibansu da muridansu haka suka je coci coci wai taya Kiristoci murna. Akwai wanda har fira aka yi da shi, ko a BBC ne ko wani gidajen jarida na gani, ya ce to ai Annabi Isa annabin Allah ne, kuma su ma sun yarda da shi, da haka su ma Annabi Muhammadu kaza, da haka su ƴan uwansu ne na addini kaza kaza. Ai bayani da shi ba a gidan TV, a gidan rediyo, ya nuna tare suke, dama tare kuke yi.
Mu mun yi da tare kuke, kuma Allah ya tashe ku tare, ya kashe ku tare. Dama dan jumma ne da dan jummai. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Fal mutaakhiru, waɗanda suke na baya, masu biyo baya, ya qatadi bil mutaqaddim, suna koyi ne da magabata, min ahli haqqi, nan daga ma'abota gaskiya, wa ahli alkhairi, da ma'abota alkhairi, walau kana bainahu wa bainahum zamanu, koda a tsakaninsu akwai wani zamani tawilun mai tsawo, to matuƙar akan gaskiya suka rayu, wanda ya biyo baya yana koyi da su kuma yana musu addu'a. Wannan shine tsakaninmu da magabata. Yalzamu ma kanu alaihi mahama kallafahu zalika, yana lizimta duk abin da ya kasance a kan shi, mahama kallafahu zalika, matuƙar hakan ya zama wajibi a kansa, yana ɗaukar dukkan wani abu ya ɗora a kansa wanda ya zama masa wajibi, abin da waɗannan magabata suka rayu a kai, fa huwa yasbir, alhalin yana haƙuri da duk abin da zai same shi. Wannan shine abin da ya dace ga dukkan musulmi. Magabatan mu kai musu addu'a, rabbana ghfir lana wa li ikhwanina, Allah ka gafarta mini ni da ƴan uwana, alladhina sabaquna bil imani, waɗanda suka rigaye mu a imani. Ina ganin nan ya kamata mu tsaya ko kamar lokaci yayi ko sai mu tsaya nan, sai mu tashi qauluhu ashabu Muhammadin, wanda insha Allah nan ne za mu ji suwaye sahabban annabi, me ya bambancin su da munafikan. Sai dai kash rana ita babu karatu insha Allah ta'ala, sai ayi mana afwa, sai sati na saman Allah yadda insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Insha Allah zan je gida gobe insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka karatu sai ya zama sai Allah ya kai mu wani sati mai zuwa kenan na sama na zuwa abu. Don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ma abin da muka yi albarka. Wannan majalisi muna roƙon Allah ya ƙara masa albarka. Ina jin da fara darasin mu zuwa yau darasi na 8 muka yi yau ko wani a makamancin wannan ko na 9. Kaga kuma ba a samu wani fashi ba, kuma ƴan uwa suna ƙoƙari. To muna roƙon Allah ya saka mu kowa da alkhairi wajen halartar karatu. Babu abin da mai karatu yake so irin halarta. To muna roƙon Allah ya mana jagoranci. Abubuwa da suke gaban mu na zaɓe a ƙasar mu Najeriya, muna roƙon Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Muna roƙon Allah ya sa a yi wannan zaɓe lafiya, a ƙare lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka bawa masoyanmu masu ƙaunar mu wanda za su tausaya mana akan halin da muke ciki. Muna roƙon Allah sauran matafiyanmu da mu da za mu yi tafiya zuwa gida gobe, muna roƙon Allah ya kai mu lafiya kuma ya dawo da mu lafiya. Da kuma yan uwa da yawa na ga sun yi tafiya kamar ciyaman ko da sauran yan uwa duka ba su nan. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dawo da mu da su lafiya baki ɗaya. Wa bi hadal qadri kifaya wa subhanakallah. Na'am, gobe kuma to muna roƙon duk za mu tafi kenan. To Allah ya kai mu lafiya baki ɗaya, Allah ya dawo da mu lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.